Ta'ala ba. Wa kake da hi sama da hi? Wallahi hukumar Najeriya ba za ta yi maka maganin coronavirus ba. Wallahi hukumar Najeriya ba za ta yi maka maganin kashe-kashen da ake yi bila ghaira wala sabab, babu dalili, babu ghaira, babu dalili. Wallahi mutanen nan, idan ba da Allah muka haɗa su ba, idan ba addu'a muka dage ba, idan ba tsayawa muka yi da tadarru'i da komawa zuwa ga Allah ba, wallahi mutanen nan sai sun karar da mu gaba ɗayan mu. Wallahi sai sun karar da mu, sai sun ga ba wanda yake numfashi, sai sun ga ba wanda yake yin sallah, sai sun ga ba wanda yake ibada, ba wanda yake addini. Ka duba ka ga abin da ke faruwa a ƙasar nan, malam. Ka duba ka ga abin da yake faruwa a ƙasar nan. Coronavirus ta kashe mu, Lassa fever ta kashe mu, wane ne ya kashe mu? Sannan bayan wannan duk bai isa ba, muna fama da talauci, muna fama da rahin ruwan sha, muna fama da ƙarancin asibitoci da magunguna, muna fama da duk wasu matsaloli waɗanda la tu'addu wa la tuhsa, ba za su kirgu ba, ba za su ƙididdigu ba. A bar mu da talaucin mu mana, a bar mu da harkokin kasuwar mu, mu samu taro kwabo, mu ci abinci, mu sha abin sha. A bar mu da ƙarancin rashin ruwan sha da muke fama da shi a ƙasar mu. A bar mu da tada janareto ba wutan NEPA. Ƙasa ta lalace, ta wargaje, ba shugabanni, ƙarya ne. Shugabanni matsiyata, ba ku da mutunci. Ƙarya ne, ba shugabanci a ƙasar nan. Wallahi babu shugabanci a ƙasar nan. Me shugabancin da ake mana? Shugabancin kisa, shugabancin da waɗanda za su shiga cikin gari da ranar Allah, da ranar Allah, ana ganin su suna ɗaukar bidiyo, suna ƙirga gawawwakin da suka kashe, suna ɗaukar bidiyo a waya suna tura wa duniya, suna ƙirga gawawwakin da suka kashe. Ina sojojinmu? Aina amiruna? Ina shugabanmu? Me aikinka? Me amfaninka? Ba kai ne ka ce wa Jonathan ya kamata ya resigning saboda ba zaman lafiya a ƙasar ba? Me yasa kai ba za ka yi resigning ba in ba za ka iya ba? Wannan wani irin ta'addanci ne? Me muke buƙata a ƙasar? Duk abin jin daɗin rayuwa babu, kuma rayuwar ma ba za a bar mu mu yi ba. Kisa babu gaira babu sabab. Jiharka inda ka fito, jiharka inda ka fito suna zanga-zanga, suna cewa Allah ya tsine maka albarka, baka da amfani a gurinsu. Me amfaninka? Menene shugabancin da ake mana a ƙasar? Ina amfanin sojoji da jami'an tsaro da kuɗaɗen da ake baku? Matsiyata, maciya amanar ƙasa, maciya amanar al'umma. Allah ya wargaza sha'aninku wallahi idan ba ku gyara. Wannan wani irin zalunci ne, jama'a? Sannan a zo a yi magana, wani banza sakarai, in ka fasa kama ni ko ɗaure ni, Allah ya tsine wa uwarka albarka. Me kuke wa mutane? Me kuke wa al'umma? Jama'a ba su da damar su rayu. Ba ku da amfani ga al'ummarku, ba ku da amfani ga jama'arku. Wallahi ba mu da wanda zai tseratar da mu daga wannan bala'i in ba Allah ba. Shugaban ƙasa ya gaza, gwamnoni sun gaza, ‘yan majalisa sun gaza, na tarayya da na dokoki, dokar ƙarya, dokar banza, dokar shan shayi da ɗiban kuɗin al'umma. Duk abubuwan da kuke mana, al'umman Najeriya ta yi haƙuri. Malamai su danna jama'a su ce a yi haƙuri, a daure, a yi haƙuri. Sannan kuma rayuwar ma ba za a bari a yi ba. Duk abin da muka rasa mun rasa, mun haƙura. Ana ta rarrashin al'umma, amma rayuwar ma a gagara yi. Rayuwa ba za ka rayu ba a Najeriya. Which kind of leadership we have in Nigeria? Wane irin shugabanci muke da shi a Najeriya? What is our people done to deserve this? We are asking you, Mr. President. Me mutanenmu suka yi da suka cancanci wannan? Muna tambayar ka, shugaban kasa, da kai da cabinet ɗinka gabaki ɗaya. Me muka yi da muka cancanci wannan? Ba mu da ikon mu rayu. Me za mu yi a duniyar? Me muke nema?
Wallahi ‘yan uwa, ba ku da wani koma bayan Allah. Ku koma ku roƙe shi. Shi ya tseratar da Annabi Nuhu, ya tseratar da Annabi Ibrahim. Ka duba dandazon Fir'auna da bala'in Fir'auna, amma da Allah ya ga damar tseratar da Annabi Musa, ‘yan tsiraru da hi da jama'arsa, rana tsaye Allah ya karya lamarin Fir'auna, ya tseratar da Annabi Musa da jama'arsa. Ya Allah, yadda ka karya Fir'auna ka tseratar da Annabi Musa, Allah ka karya shugabancin zalunci ka tseratar da mu. Allah, yadda ka karya mutanen Annabi Ibrahim da suka nemi babbaka shi a wuta, Allah ka karya duk wani azzalumin shugaba ka tseratar da al'ummarka ya Allah. Bala'i ya yi yawa jama'a, cututtuka sun yi yawa, ana zargin injiniyarin cutar aka yi. Nan muka zo muka zauna da kwamiti na task force na COVID-19 a cikin masallacin nan, su da kansu suka tabbatar mana cewa wannan cutar malam akwai ta. Na ce dukkan mu mun yadda akwai ta, amma suka ce wallahi tallahi akwai siyasa a cikin harkar cutar nan. Su da kansu bi nassi kalamihim. To me muke jira? Me ake mana? Komai ya zama na ƙarya. Shi yasa kafin ka yarda da mutum ya yarda akwai coronavirus sai ka yi da gaske. Saboda menene ɗan Najeriya ba a faɗa masa ya gano ƙarya aka yi mar ba a ƙasar nan? Wannan alkawari ne ba a yi ba aka karya shi a ƙasar nan? Wacce magana ce ba a ce akwai ta daga baya aka gano ƙarya ne ba a ƙasar nan? Kuna ta ɓata lokaci kuna cewa a wayar da kan mutane su yarda akwai coronavirus. Wallahi babu wanda bai yarda akwai coronavirus ba. Amma babbar matsalar ku shine maƙaryata ne ku, mazambata, maha'inta. Wannan yasa da yawa daga cikin mutane ba su yarda ba, amma wallahi mu mun sani wannan cutar akwai ta. Kuma tuni mun gaya wa mutane su ɗauki matakan kariya wa kansu da al'ummarsu. Ka wanke hannu, ka sa sanitizer, ka sa face mask, amma ka sani wallahi babban sanitizer ka shine Allah. Babban sanitizer ka shine Allah. Babban face mask ɗinka shine Allah. Sannan kuma wannan duk abin da za a ce a yi, wallahi ba zai maka maganin komai ba idan ba Allah ka riƙe da addu'o'i ba. Hadha is our belief. Wannan shine imaninmu da yardarmu. This is our belief. Ba mu yarda ba cewa waɗannan matakan kaɗai su ne maganin corona. Wallahi ba mu yarda ba, kuma ba za mu yarda da mu mutu da wannan imanin ba. Amma mun yarda suna taimakawa. Al'akhdhu bil asbab jaiz. Riko da sababi ya halatta a musulunci, amma ka riƙe Allah ƙwaya ɗaya, wallahi tallahi shine maganin duk wata matsala. Saboda haka wannan shugabancin da muke fama a wannan ƙasa, wallahi jama'a, babban makaminmu shine addu'a. Ba ka da abin da za ka iya yi akan waɗannan mutanen idan ba Allah ka haɗa su da shi ba. Allah kaɗai za a haɗa su da shi, Allah ya maganin su kamar yadda ya maganin mujirman farko. Amma wannan irin shugabanci muke da shi a ƙasar nan malam? Shugabanci na rahin mutunci, na rahin girmama al'ummarmu, na rahin mutunta rayukan jama'armu. A ce wai 'yan ta'adda su shiga gari da ranar Allah, da rana, duk mutanen garin su kashe su gaba ɗaya, kuma su dinga bin kan gawawwakinsu suna ɗaukar hoto da waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ƙaryar shugabancin da ake mana? Kun iya ɗaukar doka akan ƙananan abubuwa. Wane ya saci kuɗi, a je a kama shi. Wane ya yi kaza, a je a da bata yi daɗi ba, a tura jami'an tsaro. Amma kun kasa tura jami'an tsaro su yi maganin 'yan ta'adda da suke yawo da AK-47 a cikin al'umma. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Shugabancin ƙarya na munafurci, wanda ba babbar damuwarku da tunaninku ku magancewa al'umma abin da suke ciki ba. Ƙananan abubuwa waɗanda ba sa haifar ma da matsala a cikin al'umma su ne damuwarku. Akan magana wannan kulle ka da AK-47 ya harbe mutum 60. Ga ya harbe mutum. Gwamna Zulum yana sallah yana kuka, an je an bindige mutanensa kusan mutum 90. Waɗannan duk ba su cancanta a bazama a kama su ba, sai kai saboda ka ce a yi gaskiya, sai saboda ka ce a gyara, sai saboda ka ce wannan abin da ake ba daidai ba ne.